Masha Allah. Wani tambaya, wallahi wannan na ban mamaki sosai.
Tambayan ko?
Wani ya aiko cewa wata mace ce lokacin da ta isa haila, ita haila baya zuwa mata ta inda aka sani ta gaba, ta baki take yin haila. Kowane wata lokacin da ya kamata jinin al'ada ya sauka mata, to sai ya zo mata ta baki. To ko wannan irin wannan ana iya ɗaukansa haila? Kuma yarta ma da ta haife ta, ta girma ta kai balaga, ita ma haka take, ba ta haila ta inda aka saba na al'ada, sai dai a kowane shekara, kowane wata lokacin haila sai dai a baki take jini. To ko wannan ana iya a shari'a ana iya ɗaukansa cewa haila ne?
A bisa gaskiya dai ban taɓa jin irin wannan abu ya faru ba. Na farko dai za a tambayi likitoci, su za su san wannan jinin haila ne ko cuta ne ba haila ba. Amma bisa shari'a, abin da ya fita ba da mahallinsa ba, jinin da yake fita daga baki bai zama haila ba, ba zai zama kuma haila ba, ba zai haramtar da komai ba, ba zai hana ta ta yi sallah ko ta yi azumi ba, muddin dai in ba an tabbatar wani dalili ba. Don amma dai ina nasiha, in haka din ya auku, to a kai ta wajen likitoci ƙwararru su tabbatar cewa me ya faru ne, wannan jini ya bar hanyarsa yana fita ta wata hanya daban. Kuma tun da aka kallace Hawa zuwa zamaninmu, duk dai muna gani mata dai suna al'ada ta gaba ne a jinin yana fita, ba ta baki ba ne. Ko an gane abin da nake nufi? Yawwa.
Ina gama an ansa tambayan da kan yana rataye da wannan.
To, To, shi dai wannan abun lalle abu ne wanda yake na mamaki, kuma ba taɓa ganin shi ba. A tambaya ne na hakikan abun da ya faru.
Malam Zakariya Sudani. Jaba.
Hau jaba wayin shafa wayin.
في طالبته بس معايا في المدرسة.
Ɗaliba?
طالبة، قاعدة معهم.
Ajib. To wannan dai za ta koma iddanta za ta kasance watanni ne, ba da jini ba.